Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnatin jihar Sokoto ta ce ba gajiyawa ba ce yin sulhu da 'yan ta'adda don neman zaman lafiya. Haɗakar jam'iyyun adawa a Najeriya sun miƙa wa hukumar INEC wasiƙar yi wa jam'iyyar su rijista. Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya ce wato a yayin zaɓen 2027 ƙuri'un al'ummar jihar Kaduna na shugaba Bola Tinubu ne. Jami'an tsaro a jihar Kaduna sun kama mutane sama da 300 da ake zargi da aikata ta'addanci daban-daban a jihar. Kanun labaran kenan, so ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 24 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 20 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa babu gazawa a cikin yin sulhu da 'yan bindiga da suka gudanar da ƙudurin wato da suka gudanar da aniyar watsar da makamansu a jihar. Tana mai cewa haka ne hanya mai kyau da za ta haifar da jihar dawwammamen zaman lafiya. Gwamnatin ta yi wannan kalami ne bayan wani mai suna Basharu Altine Guyawa mai amfani da shafukan sada zumunta ya soki aniyar gwamnatin na yin sulhu da 'yan ta'adda. Sai dai kuma bayan sukar mai baiwa wato gwamnan jihar shawara na musamman akan sha'anin tsaro Kanal Ahmad Usman mai ritaya, ya bayyana cewa ba gazawa ba ce ta sanya gwamnatin jihar ta ɗauki matakin sulhu da 'yan bindiga sai wato 'yan bindiga ba sai don samar da zaman lafiya a faɗin jihar. A cewar Kanal Usman, kowanne ɗan ƙasa na da 'yancin faɗin albarkacin baka, amma ya zama wajibi su fito fili su bayyana irin yadda gwamnatin jihar ke ɗaukar mataki daban-daban a ciki kuwa har da yin sulhu da 'yan bindiga, duk kuwa wato duk da ƙoƙarin da take yi na magance matsalar rashin tsaro a jihar. Kazalika ya ce a yayi matuƙar mamakin ganin yadda Bashiru Guyawa ya soki yunƙurin gwamnatin jihar, yana mai cewa gwamnatin jihar na amfani da ɓangarori biyu wajen magance matsalar. Ya ce hanyoyin sun haɗa da jami'an tsaro da kuma tattaunawa da 'yan ta'adda. Ya ce sakamakon matsalar rashin tsaro wato ya ce sakamakon matsalar 'yan bindiga, al'ummomin yankunan Isa, Sabon Birni, Rabah, Goronyo tare da wasu yankuna sun tsere daga muhallansu, inda kuma manoma suka bar gonakinsu, wanda hakan ya haifar da ƙarancin abinci da tsadar rayuwa a faɗin jihar. Kanal Usman ya ce fatan gwamnatin jihar na wato fatan ta ta dawo da zaman lafiya da farfaɗo da harkokin noma tare da mayar da mutane gidajensu. A nan kuma fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa a halin yanzu shugaban ƙasa Bola Tinubu ba zai ayyana wanda zai yi masa takarar mataimakin shugaban ƙasa ba a zaɓen shekarar 2027 sai bayan babban taron jam'iyyar APC na ƙasa na shekarar 2026. Mai magana da yawun shugaban Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a hirarsa da jaridar Daily Trust. Onanuga ya bayyana cewa ba gaskiya ba ne yadda ake yaɗa cewa shugaba Tinubu na shirin sauya mataimakinsa a zaɓe mai zuwa, duba da yadda 'yan jam'iyyar ke goyon bayan Tinubu shi kaɗai ba tare da Kashim Shettima ba. Kazalika Onanuga ya ƙara da cewa idan aka yi duba da tsarin mulkin ƙasa, za a ga cewa da farko sai an fara zaɓen ɗan takara kafin daga bisani kuma ya zaɓi wanda zai yi masa mataimaki. Yana mai cewa hakan ne ya faru a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sai da aka fara zaɓen sa sannan ya zaɓi wanda zai yi masa mataimaki. A cewar sa, daga lokacin da hukumar INEC ta fitar da jadawalin zaɓukan jam'iyyu, za ta shirya babban taron ta, inda a nan za a tsayar da shugaban ƙasa, shi kuma ya zaɓi mataimakinsa. Ya ƙara da cewa babu rashin jituwa tsakanin shugaba Bola Tinubu da Kashim Shettima, yana mai cewa babu ƙanshin gaskiya a cikin raɗe-raɗin da ake yaɗawa.
A nan kuwa jagororin jam'iyyar adawa a wato jam'iyyun adawa a Najeriya ƙarƙashin ƙungiyar haɗaka ta Nigerian National Coalition Group NNCG na neman yin rijista da jam'iyyar All Democratic wato Coalition ADA don zama sabuwar jam'iyya da za su yi amfani da ita wajen tunkarar jam'iyyar APC a zaɓen 2027. A halin yanzu dai jagororin tafiyar sun miƙa wasiƙa ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da su yi wato da ta yi musu rijista. Takardar neman yin rijistar wadda aka aike da ita zuwa ga shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu a jiya Alhamis ga watan Yuni. Hukumar ta INEC ta karɓi takardar a hukumance ne a yau Juma'a. Shugaban jam'iyyar ta ADC na ƙasa Chief Akin Reket da kuma sakataren riƙo na jam'iyyar Abdullahi Musa Alayo ne suka sanya wa takardar hannu tare da miƙa ta ga INEC don yi masa rijistar zamowa guda daga cikin jam'iyyu a Najeriya. Jam'iyyar wadda ta kasance ɗauke da tambarin masara, inda kuma takenta ya kasance adalci ga kowa. Jagororin haɗakar dai sun haɗa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi, tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark da dai sauransu. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga 'yan 'ya'yan itatuwa na asali domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Shugaban Majalisar Wakilai Honorable Tajudeen Abbas ya bayyana cewa al'ummar su ta jihar Kaduna ba su da wani zaɓi a yayin zaɓen shekarar 2027 illa shugaban ƙasa Bola Tinubu. Tajuddin ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Musa Krishi ya fitar. A cewarsa, a zaɓen na 2027 dukkanin ƙuri'un mutanen jihar Kaduna na shugaba Bola Tinubu ne. Tajuddin ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar aiki da shugaba Bola Tinubu ya kai jihar ta Kaduna a jiya Alhamis, inda ya ƙaddamar da manyan ayyuka uku da gwamnatin jihar wato gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani ta kammala. Shugaban majalisar ya ƙara da cewa al'ummar jihar Kaduna sun shirya tsaf domin ƙara yawan ƙuri'unsu da suka jefa wa shugaba Bola Tinubu a zaɓen 2027 don samun ƙara yawan su a 2027. Sannan kuma Tajuddin ya bayyana wato ya yaba wa shugaba Bola Tinubu bisa yadda ya sake gina babban titin Abuja zuwa Kaduna da zuwa Zaria zuwa kuma Kano, inda ya ce shugaban ya fitar da kuɗaɗen kammala titunan ne a yayin kasafin kuɗi na shekarar 2025.
Jami'an tsaro a jihar Kaduna sun samu nasarar kama mutane 398 tare da ƙwato tarin makamai daga hannun ɓata gari a jihar. Gamayyar jami'an tsaron haɗin gwiwa na musamman da gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Uba Sani ta kafa a ƙoƙarinta na kawo ƙarshen ayyukan 'yan daba a jihar. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Mansur Hassan ya fitar, inda ya ce jami'an sun kuma kama mutanen ne a sintiri da suka gudana a gurare daban-daban na jihar. Sanarwar ta bayyana cewa bayan samun bayanan sirri akan ɓata garin ne suka gaggauta ɗaukar mataki a kansu. Kakakin ya ce kamen da jami'an suka kai wa ɓata garin hakan ya sanya da yawa daga cikinsu sun bar jihar domin kaucewa kamun jami'an tsaro. Mansur ya ƙara da cewa a cikin kwanaki 9 da jami'an suka gudanar da ayyukansu sun kama wani mutum mai suna Mitau Adamu wanda ya ƙware wajen aikata ta'addanci a jihar. Har ila yau sanarwar ta ƙara da cewa gamayyar jami'an sun haɗa da jami'an 'yan sanda, sojoji, DSS, NSCDC, NDLEA, FRSC da jami'an hukumar shige da fice ta ƙasa, jami'an hukumar gyaran hali, jami'an hukumar kwastam da kuma jami'an tsaro wato jami'an tsaron sa-kai. Kakakin ya ce a cikin waɗanda aka kama ciki har da wani mutum mai suna Adamu Umar da aka kama a ƙaramin wato da ƙaramar bindiga da mai sana'ar sayar da kayan maye da za a tasa ƙeyarsa zuwa ga hukumar NDLEA. Ya ce bayan kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin yanke musu hukunci. Aƙalla mutane 15 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da 'yan bindiga suka kai a ƙananan hukumomin Bokkos da Mangu a jihar Plateau. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun kai hare-haren ne a jiya Alhamis a ƙauyen Manja da ke masarautar Tekfen a ƙaramar hukumar ta Mangu da ƙauyen Tungar da ke Bokkos. Rahotanni sun ce maharan sun kai hare-haren ne a gurare daban-daban a cikin ƙananan hukumomin, inda suka kai harin a ƙauyen Manja da yammaci, yayin da da misalin ƙarfe 9 na dare maharan kuma suka kai hari a ƙauyen Tungar. Wasu majiyoyi daga yankin sun bayyana cewa da zuwan 'yan bindigar suka buɗe wuta tare da haurawa gidajen mutane suna hallaka su, daga bisani kuma suka tsere. Majiyoyin sun ƙara da cewa maharan sun kuma kashe mutane 10 a Bokkos, inda kuma suka hallaka 7 a Mangu. Sai dai har yanzu rundunar 'yan sandan jihar Plateau bata ce komai ba game da lamarin. Masu kallon mu duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin Etan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad.